Idan muka leƙa jihar Kano kuwa, za mu ji cewa masu kamfaninnikan shirya zirga-zirga sun bayyana gamsuwarsu bisa yadda aka gudanar da aikin hajjin bana. Wakilinmu daga birnin Kano, Abubakar Muhammad, ya aiko mana da wannan rahoto. Cikin wani bincike da gidan talabijin na Alsababa ya gudanar, ya nuna yadda masu kamfaninnikan shirya zirga-zirga suka gamsu da yadda harkokin aikin hajjin bana ya gudana. Kamfanin shirya zirga-zirga na Taisir Travel and Tours na ɗaya daga cikin jerin kamfaninnikan da suka zanta da gidan talabijin na Alsababa. Manajan Darakta na kamfanin, Alhaji Abubakar Idris Abdullahi, ya ce.
Successfully, alhamdulillah, 100%. Alhamdulillah, aikinmu na kamfaninmu na Taisir Travel and Tours, alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Kuma alhamdulillah, bakinmu na wanda za su je umra su dawo, alhamdulillah, duk wanda suke zuwa daga nan Kano ko Abuja ko Lagos, duk wanda zai tashi dai, alhamdulillah, muna masa return ticket, kuma za su je su yi sati 2 umra, su sauke faralinsu, su dawo.
Alhaji Abubakar Idris Abdullahi ya ce dai a da ana samun ƙalubale masu yawa wajen samun biza. To amma tun bayan komawar kamfanin ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar hukumar aikin hajjin Najeriya, maganar ƙalubale na biza kan babu shi, ya zama tarihi. Ya ƙara da bayyanawa masu kallo cewa.
To duk biza idan muka yi, alhamdulillah, muna tura biza yau, gobe za a ba mu bizan mu, kuma alhamdulillah mutamar za mu ba su group ticket. Kuma duk wanda suka tafi, misali mutum za su tafi batch batch ne. Idan wannan misali suka tafi wannan batch, sai mun sallame sun je su umra su sun dawo, sai next batch kuma za su tafi insha.
Haka kuma ya yi amfani da damar wajen bayyana godiyarsa ga hukumar aikin hajjin Najeriya tare da irin gudunmawar da suka bayar da kuma ƙarfin gwiwar da suka nuna wajen gudanar da aikin hajjin bana, haɗi da kawo sabbin tsare-tsare na canza fasalin aikin hajjin bana wanda ya zama tun daga gida har zuwa ƙasa mai tsarki, tare da dawo da alhazai zuwa gida Najeriya.
Sun dawo, muna gode wa Allah, muna gode mu, suna ba mu gudunmawa 100%.
To ranka da kafin mu kammala, watakila akwai
Alhamdulillah. Na farko dai kamfanin Taisir bai da allocation na haji bana, bai yi aikin haji ba. Bai da aikin haji bana, bai yi aikin haji ba, amma alhamdulillah wakilanmu na ƙungiyarmu wanda suka tafi ta hanyar international mutum 9,000 ne aka bamu a cikin Najeriya gaba ɗaya. Kuma alhamdulillah sun je sun yi haji lafiya, sun dawo successfully, bamu da wani ƙorafi, alhamdulillah.
Ya yi amfani da damar wajen yabawa gwamnatin jihar Kano bisa
Godiya, ba abin da za mu ce masa, wallahi ya taimaka alhazai da suka je da na jiha da na international, kowa ya taimaka musu, ya ba su gudunmawa, ya ba su tallafi. Kuma alhazai hasali ma wanda suke nesa ma motoci ya ɗauko musu bus bus su kai su harami, su yi sallah, su ibada, su dawo hotel. Haka ya yi musu. Kuma alhamdulillah mun gode Allah, ba abin da za mu ce masa.
Bisa rahotannin da ya gabata na aikin hajjin bana, kamfanin Taisir Travel and Tours ya bayyana gamsuwarsa dangane da yadda harkokin aikin hajjin suka kankama.
Na sauran gidajen rediyo da jaridu suka ba da tallafi, gudunmawa, duk ran da aka je aka dawo, duk inda aka je ibada za su ba mu full report. Har alhazanmu sun je sun dawo lafiya, ba mu da wani ƙorafi, ba alhajin da ya kawo ƙorafi.
Alhaji Malam Muhammad Ali Baba shine darakta a kamfanin shirya zirga-zirga na Rauda, kuma ya gaya wa manema labarai cewa kamfanin Rauda ya jajirce kuma yana ci gaba da koyi daga babban shugaban kamfanin, Alhaji Abdulhadi Umar, wanda hakan ce ta sa suka samu nasarori masu ɗimbin yawa, musamman a fagen gudanar da ayyukansu na shirya zirga-zirga daga Kano ko daga Najeriya zuwa ƙasashe daban-daban.
Ke kira gare mu baki ɗayanmu, manyanmu da matsakaita da ƙanana, wannan jajircewa da muke wurin gudanar da aiki yau da kullum, kullum aka zo a same mu, ko da safe ko da rana ko da yammaci, an yi ruwa ko lokacin sanyi ana samu, inda lokacin ofis ne, to mu daure mu ɗore akan haka. Kamar yadda shi ma mai gidanmu kullum abin da yake nuna mana kenan, in je yana gari kusan kowa sai ya tashi ya bashi. Sannan kuma da tarbiyya da muka samu, in na ce muka samu, musamman shi shugabanmu Alhaji Umar Abdulhadi, Wanda ya samu tarbiyya daga gida, saboda kamar yadda aka sani, ɗan malamai ne, ma'ana mahaifinsa fitaccen malamin addinin Musulunci ne, kuma gidansu ma daga wani wajen ake kawo mutane suke zuwa suke samun tarbiyya ta addinin Musulunci. To sai ya zama da shi daga nan ya taso, ya zama da cewa lokaci zuwa lokaci, har bayan da muka bazo kamfanin muna gudanar da abubuwa, mahaifinsa duk saƙon da zai baya a kawo sanda yana da rai, da yake Allah masa rasuwa kamar kimanin shekara 1 da suka wuce, abin da yake bada saƙo cewa idan muka yi wa mutane aiki, mu tabbatar mun musu lafiya, in kuma yi musu ba, to mu tabbatar mun ba su kuɗinsu. Ma'ana yana cewa mu zama cikin shiri, in dai mun san mutum ya kawo mana kuɗinsa mu ma aiki, to mu tabbata masa wannan aiki, in kuma yi masa ba, to kuɗinsa mu mai masa.
Malam Ibrahim Adamu, wanda ya fito daga kamfanin Alwafa Travel and Tours, ya yi jan hankali ga waɗanda suke da sha'awar zuwa ƙasashen Saudiyya, musamman domin gudanar da aikin hajji da umara, da su yi hankali kafin su ba wa waɗanda za su yi musu aikin shiga ƙasa mai tsarki.
Abin da yake faruwa, wasu mafi akasari idan za su yi aiki suna zuwa ne sama ta ka, ba sa bincike a kan abin, kawai suna shiga abin ne kai tsaye. Wanda duk abin da za ka yana da kyau kafin ka je ka shigar da wani mu'amala ka ta kuɗi ko wani abu da sauransu, ka tabbatar da gurin nan da za ka je ingantaccen waje ne wanda suna da CAC, suna da IATA da komai dai, ya tabbata dai kamfani ne mai zaman kansa kafin ka ɗau wani abunka mu'amalar ka zo ta haɗa ku da mutane. To amma ana hawan abin ne sama ta ka, ba wannan binciken ba a yin sa, sai dai ƙorafin ejoji mafi akasari macuta ne kaza da sauransu duk da suke faruwa a bakin al'umma. Kowa ka taɓa ya ce eja ana mana kuɗin goro gaba ɗaya, ko eja kowa ma macuci ne, kuma abin ba haka yake ba.
A madadin kamfanin Alwafa da yake bayyana farin cikinsa da kuma yadda aka gudanar da aikin hajji, ya ce tabbas an samu nasarori masu ɗimbin yawa, da ya yaba wa gwamnatin tarayya tare da jaddada mubaya'a da gwamnatin jihar Kano bisa irin ƙoƙarin da suka yi wa alhazan jihar Kano da kuma na Najeriya baki ɗaya a ƙasa mai tsarki.
Aikin hajji na bana, alhamdulillah, mun gamsu da wannan aikin hajji na bana, ya yi daidai yadda ake so dai, alhamdulillah. Ba abin da mu ce dai Allah ya ƙara ɗaga martabar gwamnatinmu, Ubangiji ya kare mana su kuma ya ƙara kawo mana ci gaba a rayuwarmu gaba ɗaya da shugabanninmu. Ubangiji ya ƙara kare mu ma, Ubangiji ya ƙara sa mu ba da ƙarfin gwiwa a biyayya ta shugabanni.
A yanzu haka dai masu harkokin gudanar da shirye-shiryen tafiya zuwa ƙasa mai tsarki domin yin aikin hajji da umara sun tabbatar da yadda aikin hajjin bana ya kankama, abin a yabawa gwamnatocin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi ne. Sun kuma yi kira ga maniyyata da su kasance suna zuwa wuraren da suke da lasisin gudanar da ayyukan shirye-shiryen biza zuwa ƙasa mai tsarki. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV, daga Kano a Najeriya.